ولا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dutsen Tanshi, dutsen tauhidi, dutsen tsage gaskiya, dutsen bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, dutsen karya shirka, tabbatar da sunna, kawar da munafurci, tabbatar da gaskiya. Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka saba, yau rana ne da muka saba yin karatu a cikin littafi na Aqidatut Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti al-Am Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na roƙi waɗannan mintoci 5 ne don na ɗan yi gane wannan. An gane ko? Ba muna nufin cewa ba ruwanmu da abin da yake ba. A'a, mu a ka'idan nan tun farkon zama kafin a fara waɗannan karatuttuka, mun zauna gabaki ɗayanmu da masu karantarwa da dattaban wurin nan, muka yanke wata shawara irin wadda malam da shi da malaman da suka kawo gudunmawar kare tauhidi a lokacin iyaka na abu wa iyaka nasta'in. Sun je nan bayan sun gama komai da komai, suka je nan makarantar NCE suka zauna. Suka ce to dukkansu abu ɗaya suke yi, don haka kowa yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Idan wani su ya yi kuskure, to maimakon a tafi on air, a tafi social media, a ta faɗan kurakuransa, har ma wani lokaci za a yi faɗan maganganun da ba su dace ba. Ce to maimakon haka sai a fara tuntuɓa ta ƙasa. Idan ka tuntuɓi mutum ta ƙasa, in abu ya gagara, to in ya so sai ka tafi on air. Wancan su abin da suka tsaya a kai kenan, tunda yake a rarrabe suke, ba waje ɗaya suke ba. Amma mu da yake waje guda muke, sai muka ce idan har ka tuntuɓi mutum ya kuskure, ka masa gyara ya ƙi, ka masa gyara ya ƙi, to ka kawo gyaran da kai ɗin a majalisa. Mu zauna, za mu kira shi, za mu kira dukkan malaman wurin, a tattauna, a nuna fitar da gaskiya a ciki. In haka aka yi haka zai ɗauka ko da abin nan ne. Abin da muka shirya kenan, kuma abin da ya kamata a yi kenan dama. To amma sai waɗansu suka yi gaggawa, ba su bi waɗannan ƙa'idoji ba. Shi yasa aka samu waɗannan matsaloli da aka samu. Haka amma mu abin da ba yana nufin cewa shi abin da ya faɗa bai shafe mu ba. Duk wani mai karantarwa, kai ba mai karantarwa ba ma, duk wanda yake da alaƙa da majalisin nan, ko ɗalibi ne baya komai, ya wani abu a wani waje, za a alaƙanta shi da wannan waje. Kun fahimta? Haka wannan abu na farko kenan da nake so na ƙara haske a kai. Abu na biyu, magana da na yi ta ƙarshe daman batun cewa na ce mu da mu bar ɗan bid'a ya zo kan wannan mimbari, gara mu bar mutumin da yake yin kurakurai. Abin da ke wato ba ina nufin kuma kawai a bar shi akan kurakuran masa ba, don su wasu sun fassara shi haka. Ana ina kurakurai ana gyarawa, dama abin da muka faɗa kenan. In kai kuskure a gyara maka, in kai kuskure a gyara maka, ba da ba kuskure. Amma ba wai ya ci gaba da kuskure ba. To malami mai yin karatu yana kuskure ana gyara masa, gara shi akan ɗan bid'a. Domin ɗan bid'a shi zai zo ne ya ɗauke, ya cire maka sunna da ke cikinka, ya sa kan bid'a, ya kawo maka shubuhohi, ya kawo maka waɗansu abubuwan da za su ɓata maka addininka. Saboda haka shi yasa ma malamai kamar su Sheikhul Islam Ibn Sirin yake cewa kar ka ɗauki ilimi a wajen ɗan bid'a. Saboda me? Saboda zai iya sa maka shakku. Saboda yake ce ilimi ɗin na addini ne, kuma ka san daga gunwa za ka ɗauki addininka. Saboda haka wannan magana har yanzu muna kanta cewa akan ɗan bid'a ya koyar da kai, gara mai yin kurakurai ya koyar da kai. Ana gyara masa. An gane ko? Wannan shine ka'idar zama, shine ka'idar ilimi da kuma ta tafiya. Duk wanda za su je su faɗi wasu maganganu, wannan suna faɗa ne kawai saboda son zuciyarsu. Amma wannan haka matsalar take. Ba ɗan bid'a ɓata maka aƙida yake yi.
Aqidar kai ke lalatawa. An gane ko? Kuma mun ce dan bid'a ba har da ƙungiyar a ciki. Kar ku ɗauka ba da duka duk ƙungiyoyin nan ƙungiyoyin bid'a ne. Ba wata ta sunna a ciki. Ko da ta sa kira kanta sunna, wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma wani saboda haka ne a taƙaice dai ba za mu ƙara wani abu da mu ya cikin ba da muke so da ƙara haske a kai kenan kowa ya fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am, ci gaba da karatunmu da muke yi a wancan sati a cikin wannan littafi, muna babi ne na wato babi da ke magana akan arruqa wa tama'im ko? Mun yi magana akan ruqya da abin da ya tabbata na ruqya a sunna. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga magana akan at-tama'im. Tama'im shine abin da ya shafi ko dai laya ko guru ko rataya, wayannan duk menene matsayin su a shari'a. Allah ya datar da mu. Na'am. Malam ya ce at-tama'im. Wancan satin mun yi magana akan arruqa. Menene at-tama'im? Yace at-tama'im wa hiya jam'u tamimatin. Jam'i ne na tamima, wa hiya ma yu'allaqu bi anaqi sibyan, shine abin da ake ratayawa a wuyan yara, ko laya ko wani rataya na kaudabara ko kauda kambun baka ko kambun ido. Lidaf'il aini, wanda wannan ana yin sa ne domin kawar da kambun ido ko kambun baka ko maita. Wa qad yu'allaqu 'ala al-kibar min ar-rijali wan nisa, yana iya wannan abun a rataya shi wa babba daga cikin maza ko mata. A da a jahiliya zaka duba sai ka gani idan suka tashi rataya da ake yi ko kan mace ne sai kaga akwai ƙaramin laya da take daurawa sai a yi kitso da shi, wai yana kare mutum daga kambun baka. Wannan duk shirkiyat ne, shirka ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan su. To wannan laya ko guru, wa huwa ala nau'aini, ya kasu gida biyu. An-naw'ul awwal min at-tama'im, nau'i na farko na wato ainihin laya da guru da rataya, akwai wanda ma kana min al-Qur'an, akwai wanda ayoyin Qur'ani ne aka yi laya da su, aka rufe su da laya ko da guru ake daurawa ko a rataya, ko ayan Qur'anin ne za a rubuta fallansa a takarda sai a rataya wa yaro. Shine ce bi ayyuktuba ayatin min alquran, shine a rubuta wani aya na alqur'ani mai girma, aw min asma'illahi wa sifatihi, ko sunan Allah da siffofinsa, wa yu'alliqaha lil istishfa'i biha, sai a rataya ma mutum domin neman waraka da wannan. To irin wannan fa hadha an-naw, wannan nau'i, qad ikhtalafa al-ulama fi hukmi ta'liqihi ala qawlaini. Malamai sun yi saɓani akan hukuncin mutum ya rataya laya wanda yake ɗauke da ayan Qur'ani, guru wanda ayan Qur'ani ne a cikin sa, ba tare da wani kulumboto ba, ba tare da wani wato ainihin lauje cikin nadi ba. To sun yi saɓani akan magana guda biyu. Alqaulul awwal, magana na farko, aljawazu, halalci. Akwai malaman da suke ganin idan ayan Qur'ani aka rubuta aka rataya ma mutum, wannan babu laifi akai. Ya zama ayan Qur'ani ne fa zalla, babu komi akai. Yace wa huwa qawlu Abdullah bin Amr bin al-As, shine maganan Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, sahabin Annabi, yana da wannan fahimta. Ka karanta wa qur rabbi, masalan ka rubuta wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, karata ya wa danka domin neman kariya. Shi yana ganin wannan ya halatta a fahimtarsa. Wa huwa zahiru ma ruwiya an Aisha radiyallahu anha, wannan shine zahirin abin da aka rawaito daga wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wa bihi qala Abu Ja'far al-Baqir Wa Ahmad bin Hanbal fi riwayatin anhu, hatta Ahmad bin Hanbal yana da fahimta na ya halacci akan mene? Rataye irin wannan ayan Qur'ani domin neman kariya. An gane? Wa hamalul haditha alwarid fil man'i min ta'liqi at-tama'im ala at-tama'im allati fiha shirkun. Sai suka ɗauki hadisin da ya zo yake nuni akan rataya na me? Na wato ainihin laya ko guru ko kambu. Suka ɗauke shi akan duk wani laya wanda aka rubuta wani abu na shirka a cikinsa, ko wani takadda da aka rubuta wani abu na shirka a cikinsa, ko aka juya ayoyin Qur'anin, qul huwa ne aka rubuta amma lamun din aka buɗe shi a ƙarshe, sai Allahu din aka sa shi cikin lamun, shi kuma ha babba na Allahu din, ya ha ƙarami na Allahu din, shi sai aka buɗe shi, sai aka kawo walam aka sa shi a ciki. To wannan kaga shirka ya shiga. Wayannan abubuwan ba su inganta ba, kuma ba shi halatta ya yi mu'amala da su in dai aka samu irin wannan. Ina fata an gane. Wannan kenan. To saboda haka suka ce duk wanda aka samu kwatankwacin irin wannan a ciki, wani abu na nau'i na wani lauje cikin nadi ya shiga, to wannan abun ya zama shirkun shirka ne. Saboda haka ba za a yi mu'amala da shi ba. Wannan fahimtar tasu me take gwadawa? Tana gwadawa ne akan zallan ayan Qur'ani da zaka rubuta dan neman waraka wa ɗanka karata ya masa, suna ganin babu laifi a kai. Wannan ka'idar tasu ita ce ka'ida mutarida, ita ce wanda malamai suka tafi a kai da yawa. A'a, akwai malaman da suke ganin cewa ina, saboda zai iya kaiwa zuwa ga saddan, zai kai zuwa ga wasila zuwa ga haifar da wancan na barna din. Saboda haka suke ganin bai inganta ba, kawai a haƙura, tunda annabi bai rataya wa ɗansa ba, to haƙura kawai. Yawa, kun gane yayi. Zai cewa idan ka duba cikin Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ya rawaito wani asar da ya ce wasu cikin sabon annabi suka rubuta wa ƴaƴansu su mene? Su rataya musu. To amma ai annabi yana da jikoki, yana da ƴaƴa, ko ya taɓa rubutawa ya rataya ma wani a cikin su ba? Bai ba mu samu nassin ba. Amma yana musu addu'a, yakan musu addu'a da u'izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin wahamma. An gane? So wannan su ne abin da suka tabbata, wannan shine abin da ya tabbata annabi yana yi wa jikokinsa Al-Hasan wal Husayn. Na'am. Ba na waje ba sa ji sosai? Na'am. Na'am. Saboda haka yayi ƙasa sosai kuma ko? Na'am. Saboda haka sai ya ce alqaulu Thani, magana na biyu. Yawa, alqaulu Thani, magana na biyu akan wannan shine alman'u min dalika, hani. Kaga mun ji magana na aljawaz ko halacci, to malamai na biyu suna magana kan hani min dalika, huwa qawlu Ibn Mas'ud, shine magana Abdullah ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, da maganar Ibn Abbas, hibrul umma wa turjumanul Qur'an. Wa huwa zahiru qawli Huzaifata, wannan shine maganan da Huzaifa ibn al-Yaman ya tafi a kansa, wa Uqbah bin Amir wa ibn Ukaym radiyallahu anhum, wa bihi kana jama'atun min at-tabi'in. Kuma wannan shine maganan da yawa daga cikin tabi'ai suka tafi akai. Minhum ashabu Ibn Mas'ud radiyallahu an, daga ciki akwai wato ainihin ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud, wa Ahmad fi riwayatin ikhtaraha kaseerun min ashabihi, da kuma riwayan da aka rawaito wanda wasu ɗaliban Ahmad ibn Hanbal suka tafi akai, saboda mene? Wasila ne, zai iya kaiwa wasila zuwa ga barna. Wajazama biha almutaakhiruna, kuma wanda suka zo baya baya, malaman mu na zamani sun tafi akan mene? Sun tafi akan wannan almanu din. Saboda wannan in aka halatta wa mutum yayi laya na mene? Na ayan Qur'ani, wannan zai bashi dama ya je yayi laya kuma na mene? Na bata. Yawa, to sai suka hana kawai. An gane? Wahtajju bima rawahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innar ruqa, annabi ya ce lalle tofi da ake yi da wato ainihin a cikin kulle-kulle da ake kullawa, wattama'im, da kuma laya ko guru ko rataya, wattiwala, Da kuma asiri da ake yi dan mace ta so mutum, ko kuma shi ya so ta ko ita ta so shi. Annabi ya ce shirkun, wannan shirka ne. Shine ce wa tiwala shay'un yasna'unahu. Tiwala wani abu ne wanda suke aikata shi, yaz'umuna, wanda suna raya, annahu yuhabbibu almar'a ila zawjiha, yakan sa mace mijinta ya so ta, war rajuli ila imra'atihi, ko shi mutumin matan ta so shi. Wayannan shirka ne. Saboda haka shi yasa duk mutumin da zai je karɓo tozali na hananan milladun ne daga wajen gaddawa ya zo ya saka domin mace ta so shi, wannan shirka ne. Duk wanda zai je ya karɓo sihirin ƙarshe gafa hafu ba, wannan shi ma menene? Shi ma shirka ne. Wanda mutane suna ta'amuli da wannan. Turare ne za a yi asiri a cikinsa, da zaran ya zo mace ta ci kamshin turaren, to za ta fara soyayya da shi. Babban bala'in ma shine waɗanda sukan wayi gari da turaren ko da tozalin za a wayi gari, matuƙar ya kalli idan mace da wannan abun, to duk abin da yake so sai yayi da ita, matsayin ya asirce take nan. Kaga wannan shine babban bala'i. Saboda haka shi yasa dole ne kaga malamai su yi istisna'i a kansa, saboda halatta wancan zai zamo wasila wa mutane na tafiya zuwa ina? Zuwa ga wancan shirkan. Mutum ya ga mace yana son ta, bata son shi, ya je mata asiri. Saboda haka wannan bai halatta ba. An gane wannan? Kazalika mutum ya ga mace sai ya ce wai zai tafi, za a je a masa istihara, wani ne zai masa istihara. Ya gamata ka sani istihara dai shirka ne kuma bokanci ne. Annabi ya koyar da istikhara ne, istikhara annabi ya koyar bil kha, shi kuma istihara tsafi ne, bokanci ne. Ina ba ta an gane. Jabir bin Abdullah ya rawaito hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk lokacin da muka yi yunkurin yin wani abu, mu yi addu'a duk lokacin da za mu yi wani abu, da cewa Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim wa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra ajilihi wa ajili khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fayassirhu li wa yassir li anhu thumma barik li fihi, wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri ajilihi wa ajili fasrifhu anni wasrifni anhu wa abdilli khairan haisu kana summa ardini bihi. Wannan shine addu'a wanda ya tabbata sunna mutun ya je yi. Kuma ana so ne wannan zaka yi nafila raka'a biyu kai addu'a, Allah ya mene? Allah ya maka zabi na ƙwarai. Amma ba ka je ka ce wai zaka tsaya takara ne sai maka istihara ba, tsafi ne wannan. Zaka tafi Saudiya kana buƙata a maka istihara, wani wata ya kamata ka tafi, tsafi ne wannan. Saboda musulunci bai san istihara ba, musulunci ya san istikhara ne. Kuma istikhara wani ba yi ma wani. Duk wanda ya tashi ya je yana fila raka'a biyu ya nemi, in ka idar da sallan ka ɗauko Hisnul Muslim, in baka iya addu'a ba da kai ka buɗe ka yi addu'an ka nemi zabi a wajen Allah. Fuska na farko, an zo da hani na bai ɗaya akan maganan kawai, babu wani maganan karate wani abu. Wala mukhassisa lil umum, kuma babu wani abun da ya keɓance wannan umumi din. Asani, abu na biyu, saddun az-zari'a, saddun zari'a. Musulunci ya hana ajema wato ainihin rataya ayan Qur'ani domin a toshe mafakan kada a shigo da mene? Laya na shirka. Fa innaha tufdi ila ta'liqi ma laysa mubahan, zai iya yiwa a rataye wanda bai halatta ba. Asalis, na uku, annahu idza allaka shay'an min alquran, idan mutun ya rataye wani abu na alqur'ani, qad yamtahinuhu almualliqu, da yiwuwar shi wanda ya rataye nan ya iya samun sakaci bi hamlihi ma'ahu fi hali qada'i alhaja, ya ɗauki wannan abin da ya rataye yayin biyan buƙata ya shiga bayan gida, walistinja'i, ko yayin tsarki, wala misalika da makamantansa. Kaga ayin Qur'ani sai shigar da shi bayan gida. To kaga wannan shi ma yana cikin dalilan da yasa malamai suka toshe wannan. An gane wannan? Annau uthani min at-tama'im, nau'i na biyu na wato ainihin laya da rataya shine ma kana min ghairi al-Qur'an.
Wanda ya kasance ba da ayan Qur'ani ba, kal kharazi wal izami wal wada'i wal khuyuti wan ni'ali wal masamir. Malamai suka ce kal kharazi, menene al kharaz? Al kharaz a jahiliya wani wato ainihin igiya ne na rataya wanda yake baki, ana rataya shi domin tunkuɗe wato ainihin kambun baka ko sihiri, wanda bokaye ne suke ba da shi, sai a rataya a wuya, shine alkharas. Ina fata an gane. To wannan shi ma shirka ne, bai halatta ba. Al-izam shi wani kashi ne na wani dabba wanda ake ratayawa domin neman tabarruki, domin neman tsari daga cutarwa, da neman tsari daga cutarwa. Wasu malamai sun ce wannan alwada al-izam din ana samun sa ne a bakin teku. Wani abu ne yana nan kaman fari-fari haka. Me sunansa? Yawan san sunansa da Hausa ba, amma dai me sunansa malam kace? Ba wuri ba ne. Mai faɗi haka ne, mai faɗi. Kace mene? Makankari ake ce masa, makankari. A cikin yashi yake, makankari. Eh, ba wuri ba ne, makankari. Yawa, to wannan makankarin suna yin amfani da shi sai ai wani tsafe-tsafe a ciki domin kariya daga ne, domin neman tabarruki da neman tsari daga cutarwa. Sai a zo ana sayarwa mutane. Ana sa shi a wuya, dama a wuya suke ratayawa. Wani kuma zaka gani a hannunsa, zai rataya haka a hannu. Eh. To wannan shine al-izam. Yana ba ta an gane. To wannan al-izam din shi ma bai shine alwada kai. Shine al-izam, shine al-izam wanda suke amfani da shi. Sai alwada. Alwada shi wani koyi ne, dan ƙaramin koyi ne wanda suka ce bai za a sagira, fari dan ƙarami kaman koyin kuciya. Bokaye ne suke sayarwa. Eh, wanda taqlidan fi a'malir ruqa ash-shirkiyya wa daf'i al-ayn. Ana amfani da shi ne a jahiliya a da. Fi a'malir ruqa akan yi tofi irin na tsubbu a ciki. Ash-shirkiyya na shirka, wa daf'il aini, kuma domin ana amfani da shi domin ya tunkuɗe mutum, ya tsara mutum wai daga maita da kambun baka. Wannan shine mene? Alwada. Al-khuyut. Al-khuyut wani madinki ne da suke dinka shi, ana dinka shi kamar laya shi ma, amma ana rataya shi a wuya ne domin tsari daga cutarwa da rashin lafiya. Wai yana tsare mutum daga rashin lafiya. Kuma wannan shine samfurin yan bid'a, yan Tijjaniya, musamman yan faida. Idan ka gansu da hoton Inyasu suna ganin zai tsare su ne. Yawa, wai hatta rashin lafiya mai tsanani haka wani lokaci kaka samu sassauci na wuyanka, haka suke gani. Muguwar jagon malam. Kuma suna sa a jikin mota ne domin kariya, wai kare su. Shi fa rashin lafiyan yayi a London, rashin lafiyan yayi a Faransa, kai wata abin da wani asibiti a Faransa ya mutu a can. Kai kuma yanzu ka zo ka rataya bayan ya mutu, kuma kana sa wai zai tsare ka. Muguwar jakon malam, ai sai dai Allah ya sawake. To wannan shine al-khuyut. An-ni'al ta'liqu qatin min an-ni'al al-qadima ahyana li daf'i as-sihr. Wannan wani abu ne da suke rataya shi a jikin takalmi, kuma ana rataya shi ne domin kawar da sihiri da kuma kambun baka. Itiqadan batilan bi annaha tuharriqul jan, suna ganin wannan abun har kona aljani yana yi. Shine an-ni'al. To sai almasamir. Almasamir wani ƙarfe ne wanda suna rataya shi a wuya domin amfanarwa da kawar da damuwa da kuma tsari daga cutarwa. Kaman suna iya samun kaman ko karfen azurfa, ai wani tsatsuban a jiki sai a rataya wa yaro. Da aka ga yara suna ana rataya musu mene? Azurfa a wuya. Wanda yanzu alhamdulillah duk wayannan shirkiya din ya zama da sauƙi. Abubuwan yanzu mutane ba su amfani da su. Wannan shine almasamir, ƙarfe ne shi. Ina ba ta fahimta.
Duk waɗannan abubuwan shirkiyat ne. Malam ya ce wa asma'i shayatin, ko kuma sunan shedanu, wal jinni, da aljanu, wa talasim, da kuma kulumboto, fa haza muharramun qat'an, wannan haramun ne kai tsaye. Wa huwa min ash-shirki, kuma na cikin shirka. Lallahu ta'alluqun bi ghairi llahi subhanahu, domin mutum zai rataye kansa da wannan abun ne ya kuma kawar da kansa daga Allah maɗaukaki, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa ayatihi, da ayoyinsa. A fil hadis, ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yana fara: man ta'allaka shay'an wukila ilai. Duk wanda ya rataye wani abu, Allah madaukakin sarki zai wakkala shi akan wannan abu. Ai wakkalahu Allahu ila zalika shay, Allah zai rataya shi a jikin wannan abun, wannan abun ya bashi kariya. An gane? Allazi ta'allaqahu, wanda ya rataya shi. Aman ta'allaqa billahi waltaja ilayhi wa fawwada amrahu ilai, duk wanda ya rataya al'amarinsa zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah, wa fawwada amrahu ilaihi, ya maida al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah, wa qarraba ilaihi, ya nemi kusanci zuwa ga Allah, kulla ba'idin, to duk wani abu wanda yake na nesa to zai zama zo masa kusa. Wa yassara lahu kulla asirin, dukkanin wani tsanani Allah zai kawo masa shi mai sauƙi. Wa man ta'allaqa bi ghairihi min al-makhluqin, duk wanda ya rataye kansa da wani daga cikin halittu, wattama'im, ya yadda da laya da guru, wal adwiyati, ya rataye kansa a jikin magani, wal quburi, da masu bautan kabarurruka, wakkalahu Allahu ila zalika alladhi la yughni anhu shay'an, Allah zai wakkala shi a jikin wannan al'amarin gaba ɗaya. Wala yamliku lahu darran wala naf'a, sannan kuma wannan abun ba za su iya mallaka masa cutarwa ko amfanarwa ba. Fa khasira aqidatahu, sai a wayi gari aqidansa yayi asara. Wanqata'at silatuhu bi rabbih, ya yanke alakansa da Allah. Wa khazalahu Allah, kuma Allah madaukakin sarki zai tozarta shi. Saboda haka duk abin da zaka yi, ka dogara ga Allah. Dogaro ga Allah maganin wayyo Allah. Idan ka dogara ga Allah ne, sai Allah ya zame maka gabanka, bayanka, gefenka. Sai kaga koda munafukar majalisi ta titin Federal tana munafurci, akan ta zai kare. Duk munafukar majalisi ta titin Federal da take munafurci, akan ta zai kare. Duk yadda ka je ka kawo a majalisi, ba wanda ya ci amanar majalisin nan. Baba Malam Ya'u bai ci mutuncin majalisi ba, bai ci amanar majalisi ba. Baba Malam Sagir bai ci amanar majalisi ba. Malam Bako, Alhaji Bako bai ci amanar majalisi ba. Alhaji Baba Shehu Barau Ningi bai ci amanar majalisi ba. Sun riƙe amana tsakaninsu da Allah. Munafukar majalisi ta titin Federal, munafurcinki ya kare a kanki. Da ikon Allah kuna nan, za ku gani nan gani nan bari. Dutsen Tanshi ne fa, yadda azzalumar gwamnati ta buga ta barta, sarki ya buga ya barta, munafukai sun buga sun barta, ƴan ƙungiya sun buga sun barta, turarru cikin madakila sun buga sun barta. ‘Yan aika daga cikin ƙungiya sun buga sun barta, ‘yan aika daga ƙungiyar madakila sun buga sun barta, kuma munafukar majalisi haka za ku buga ku barta. Dutsen Tanshi ne, dutsen tauhidi, ikhlasin mai wajen, tsoron Allahnsa, tsayuwarsa akan addini, gaskiya da gaskiya, babu zigza, ba munafurci, babu waige-waige, ba a tsoron kowa, ba ma shakkan kowa, Allah kadai muke tsoro. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Kuma haka za ku buga ku batta insha Allah ta'ala. Wal wajibu ala al muslimi, abin da yake wajibi akan musulmi, al muhafazatu ala aqidatihi, ka tsaya ka kiyaye aqidanka, mimma yufsiduha, akan abin da zai bata ta, aw yakhillu biha, ko ya haifar wa aqidanka baraka. Ina fata an gane. Kar ka zamo munafiki dan kwaram. Ka tafi gona. Malam Usman, ka je kasuwa, ka tafi gona. Mai majalisin Yana noma, yana dillanci, yana kasuwanci, yana da makaranta, yana da asibiti, yana da shaguna, yana kiwo. Eh, kai me yasa da ka rantse da Allah dole sai ka hau mota da wannan? Shi motansa shi yake saya da kuɗinsa. Mu ma da kuɗinmu muka sayi motar mu. Eh, yawa, saboda haka gona muka je, Allah ya ba mu kuɗin mota, kai ma ka je. La ya ta'ata ma la yajuzu min al-adwiya. Saboda haka kar ka kuskura ka je kana ɗaukan magani wanda bai dace ba a shari'a. Kada mutum ya zo ya yaudare ka, ka je mace tana da aljanu ka ɗauki matanka ka kai ta wai ta je mata magani. Ka kiyaye wannan. Kada ka kuskura a ce kasuwanka ya fara samun matsala, ɗauke ka a kai ka wajen wani tsoho ya maka rubutu a tafin hannunka ka tanɗe. Baka da aƙida. Eh mana, shine ka tanda aƙidanka. Saboda haka dole ne ya zama duk abin da zaka yi, duk abin da zaka yi ka dinga kiyaye aqidanka. Aqida ba abun wasa ba ne. Yasa Sheikh Ali bin Baz yake fada, ko a wasa aka zo ana hira, ana hira aka fara maganan aqida, kace a ku ai neutral ne, ku ba ku da aqida. Baka da aqida to kai arni ne in ka sani. Duk wanda bai da aqida kafiri ne. Ya kamata ka san wannan. An gane? Yawa, saboda haka ba wasa a babin aqida. Bala ya ce wala yadhhabu ila al-mukharrifina wal musta'wizina. Mutum ba zai tafi zuwa wajen ƴan duba ba, ba zai je zuwa wajen wane? Zuwa wajen wato ainihin ƴan malaman tsubbu ba. Li yata'alaja indakum min al-amrad, domin ya je ya nemi mai magani a wajen su. Ka kiyaye. Yana faɗa asar ya tabbata da yake magana, man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'ad. Dukkanin wanda damuwa ta same shi sai ya bi hanyar da ya dace wajen warware damuwansa, to Allah zai mai maka gurbin damuwa. Amma wa man tasha'abat bihi al-ahwalu min humid dunya, duk wanda damuwa ta same shi sai ya kama hanya ya bi wani kwazazzabo domin neman waraka, to lan yubali Allahu fi ayi awdiyati halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo kaje ka mutu, kai ka sani. Baka da lafiya ka nemi hanyar da ya dace, banda zuwa wajen yan bori, banda zuwa wajen abin nan wato ani malamai masu aljanu wajen karɓan magani. Ka kiyaye. Yawa, ka bi hanyar da ya dace don neman waraka. Li'annahum yumriduna qalbahu, domin kuwa za su sanya maka cutan zuciya, wa aqidatahu da aqida. Wa man tawakkala ala Allah kafahu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Malam ya ce duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah shine ginshikin sa. Yawa, saboda haka mu dogara ga Allah, Allah shine mai azurtawa. Malam ya ce to kaga da wannan ne ya saka a daidai wannan gaban bari yi magana kan wani abin da yake faruwa wanda na ga tsagwaran son zuciya zuwa ga mutanen ƙungiya. Akwai wannan mawaƙin da nake yawan magana akan san ba ku manta ba, nace yana da hatsarin gaske. Amma ƴan ƙungiya ba su tashi sanin hatsarinsa ba sai da ya saka ɗan ƙungiyarsu a gaba tukunna. Ku ne fa muka zo muna magana ƴan ƙungiya, saboda kai wallahi mutanen nan ba sa jin tsoron Allah mala. Ko fa shekara bai yi ba, ko shekara bai yi ba, ya zo a nan Katsina ya je ya gina masallaci, ya zo ya kira ku da kuɗin cin mutuncin mutane. Kuɗin nan wasu ya zaga fa ya tara, wasu ya zagi ya tara wannan kuɗin, ya zagi wasu ne aka bashi wannan kuɗin, ya zo ya gina masallaci ya kira ku, kuka je kuka dinga cin kaji a wajen kuna masa addu'a. Maimakon ku masa nasiha akan abin da yake yi ba sana'a ba ne, sai kuka tabbatar da cewa da muka fito muka yi magana ma cewa kuka yi wannan zafin kai ne, ai yayi aikin alheri ne, waye sanar da ku akan cewa da wannan kuɗin waƙan ne yayi? A me ya sana'ansa? Bayan wannan sai gashi kuma saboda rashin tsoron Allah wani malami na ya bayyana yanzu, saboda ya taɓa ɗan ƙungiyarsu, ya ragargaji malamin ƙungiyarsu, ya masa waƙa, ya masa kace-kace, ya ce akwai gida a Osokoro, akwai gida a Mele, a Jabi, duk za a bincike su wayannan kuɗa, wayannan gidajen. Da yanzu ya zo ya masa addu'a, ya ce Allah ya sa ya mutuwa irin mutuwan da Fir'auna ya yi. A yanzu kawai saboda kawai ya ce ya yi waƙa, ya zagi Wanda ya fito takarar gwamna, dama idan ka fito takarar gwamna kana tsammanin ba za a zage ka ba? Kawai shikenan sai ku masa addu'a ku ce Allah ya sa ya mutuwan Fir'auna. Me yasa a wancan lokacin ba ku gaya masa a masallacin da ya gina inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ba? Me yasa ba ku gaya masa ba? Ba kwa jin tsoron Allah ƴan ƙungiya. Wato ku addini a wajen ku yanzu shine malaman ku su ne addinin ku. Idan aka taba malaman ku to shikenan an taba addini. Idan shugaban ƙungiya ya fito yayi magana ya saba wa sunna, to wannan magana nashi ita ce umda a wajen su, kuma shine abin ɗauka. Duk abin da zai yi ya saba wa sunna ba laifi ba ne, amma kai idan ka zo ka saba masa shugaban ƙungiyar to kai laifi. Wannan fa shine matsalar da ƴan ƙungiya suke ciki. Wallahi ƙungiya ta zamo sharri wa al'umma wallahi yanzu. Sharrin da ƙungiya take da shi kusan yadda Tijjaniya ta zamo sharri wa addinin musulunci, yanzu ƙungiya ta zamo sharri wa sunna. Haka abin yake. Ta zamo sharri wa sunna. Ba za ku faɗa wa mutum gaskiya ba sai idan mene ya taɓa malamin ku. A waƙan nan fa yayi ya taro wa'annan kuɗaɗen. Waƙan nan yayi wa Shekarau. Shekarau fa malamin principal ne a makaranta, shi ma yana da ɗalibai. Har ya zo ya zamo gwamna. Haka ne? Kuma sannan shi ne babban mai gidansa na farko ya zo ya masa wannan waƙan ya ci mutuncinsa. Kai shugaban ƙasan da ya masa waƙa ma, da shugaban ƙasan ya sauka sai da ya zo ya masa waƙa ya zage shi. Ba haka ba ne? Yawa. To amma me yasa a lokacin da yake yin waƙa ya ci mutuncin masu mutunci ba ku yi magana akan sa ba sai yanzu? Kuma ka gaya min abin da shi wannan ɗan takarar gwamnan da ake maganan an zage shi, ka faɗi wani abin da yake yi a cikin siyasa wanda yake da alaka da musulunci, ka faɗa. Shin cewa idan ya tashi fita campaign yana isar da saƙon musulunci a ciki? Yana isar da saƙon musulunci? Wani saƙon musulunci yake isarwa? Babu ko ɗaya da yake isarwa. Kiɗa ne ana bin sa da shi a matsayin sa na malami da haye dakatar da su. Sai ni malami ne ban yadda abi da kiɗa ba. Yawa, ya dakatar da su. Shine. To amma ina a tsaftace al'amuran a gane cewa lalle lalle malami ya shigo ciki. A tsaftace. To amma ina la hayata liman tunadi, kuma kace ba za a zage shi ba, ai ka san ƙarya ne wallahi kai ma. Yawa. Saboda haka lalle ƴan ƙungiya ku ji tsoron Allah. Tun matakin farko ya kamata ku dakatar da shi akan cin mutunci da yake wa ƴan siyasa, tunda kuna ganin cewa mene zai malaman ku za su zo su shiga siyasa nan gaba. An gane wannan? Amma ba wai yanzu ba kawai sai ku dawo ku zo kuna cewa wai Allah ya sa ya mutuwa da Fir'auna. Kamar sa addu'a Allah ya shirye shirye. Ai shine usulubi. Yanzu idan ka ce mutuwa irin na Fir'auna kai usulubi kenan. Abin da ya kamata ƴan ƙungiya ku yi, ku kame hannun malaminku, ku kame hannun malaminku, ku gaya masa ya tsaftace tafiyar siyasa da kamfen da yake yi gaba ɗaya, ya kawo tsarin musulunci. Ayan nuno shi ya je coci, da ya je kawai kamfen ɗin sai ya fita, bai kira su zuwa ga addinin musulunci ba. Yawa, da ya kamata da ya shiga ya kira su zuwa ga addinin musulunci sai ya baza mene, ko bai ci gwamnan ba shikenan sakonsa ya isa. Ya wannan shine abin da ya kamata yi, to amma baya yi. Yawa, an yi magana sai ya ce wai naku ne, saboda haka kar ku yi magana. Yawa, saboda haka dole ku yi haƙuri, tunda kuna son malaman ku na ƙungiya kuma sun shiga siyasa, to dole su ji ashariya, dole su ji zagi, dole su ji habaici, dole su ji maganan banza. Yawa, kuma wannan yana gwada maka cewa ya kamata dole ne Ahlus sunna matasa masu tasowa su yi ƙoƙari su samu juriya da ƙarfin zuciya. Ka jure dukkanin bala'in da za a shiga, in dai ka san akan gaskiya kake, ka zauna akan ta. Kada ka kuskura wani ya motsa ka akai. Yawa, tun daga wani ma akan kujerarsa an kasa motsa shi. Yawa, kujerarsa ta siyasa. Yawa, da saboda haka mu tsaya tsayuwan daka akan addinin mu. Allah ya sa mu dace. Kuma dama sunna ba ta rago ba ne. Ah mala, ai riko da sunna sai kai da gaske mala. Wallahi sai ka dage, sai ka jajirce. Yawa, riko da sunna ba na rago ba ne. Yawa, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa ba'din nas Yu'alliquna hazihi al-ashiya ala nafsihi, wasu mutane suna rataye wa'annan abu wa kawunansu, wa huwa laysa fihi maradun hissi, wanda a jikinsu babu wani rashin lafiya na jiki, wa inama fihi maradun wahami, kawai akwai rashin lafiya ne na rudu. Wa huwa al-khawfu min al-ayn, shine tsoro na kambun baka ko kambun ido, wal hasad, da kuma hasada. Hasan hasada masifa ce. Eh, Allah ka raba mu da ita. Hasada taɗi. Wa huwa al-khawfu min al-ayn wal hasadi, saboda tsoro na kambun baka da mene da hasada, ita musiba ce ita. Eh, amma adila ce, takan ci mahassadin kafin a kai ma wanda yake wa hasada a gare shi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi ya ce ina raba ku da alhalika, ma askiya, ma askiya ba, ya ce alhasadu. Kaga hasada ma askiya ce, tana aske imani. Kamar yadda kake zama a aske maka gashin kanka, haka take tashin imaninka. Yawa, saboda ka roki Allah madaukakin sarki ya raba ka da sharrin hasada. Wa min sharri hasidin idha hasada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Allah ka raba mu da sharrin hasada. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka raba mu da sharrin hasada, ka tsare mu da wato ainihin da sharrinta. Allah ce au yu'alliqaha ala sayyaratihi, ko kaga mutun ya rataya a jikin motarsa, au dabbati, ko dabbansa, au babi baitihi, au dukanihi, ko ƙofan gidansa ko kuma shagonsa. Wa hadha kulluhu min da'fil aqida, wannan dukkanin sa yana daga cikin raunin aqida. In ka shawu ka ji aqida yadda ya kamata malam, wallahi tallahi ba wani abin da zai baka tsoro. An gane? Wa da'fi tawakkulihi ala Allah, kuma sannan yana gwada raunin dogaro ga Allah. Ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, to sai kaga Allah madaukakin sarki ya ma ni'ima. Aw inna da'fa al-aqida huwa da'fu huwa al-marad al-haqiqi. Malam ya ce saboda haka kaga raunin aqida shine asalin rashin lafiya na haƙiƙa, allazi yajibu ilajuhu, wanda ya zama wajibi a yi maganin sa, bi ma'rifati tauhid. Yaya za a yi? Me yake maganin raunin aqida? Me yake maganin hasada? Me yake maganin butulci wa Allah? Shine bi ma'rifati tauhid, shine ka san tauhidi. Idan ka san Allah yadda ya kamata, wallahi ba za ka yi hasada ba kowa ba. Wallahi ba za ka yi hasada ba kowa ba. Idan ka san Allah yadda ya kamata, ba wanda za ka masa hasada. Idan ka san Allah mafi kyawun sani, wallahi tallahi ba za a koma ana cece ku ce da kai akan hasada mu wani ba. Yace wal aqidati sahiha, kuma ka samu aqida na ƙwarai. Yawa, ka san ita aqida, karanta littafin aqida ba fa shine fahimtar aqida ba. Ha, yawa, karanta littafin aqida ba shine fahimtar aqida ba. Idan aka karantar da kai ko ka karanta, to ka roki Allah madaukakin sarki ya datar da kai kan abin da kake kai. Yawa, wallahi sai da addu'an datarwa. Yawa, ke yasa magabata idan suka yi addu'a, in suka karantar ko aka karantar, sukan yawaita addu'a Allah madaukakin sarki ya saita musu imanin su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen al-fasl al-ashir. Ina ga akwai lokaci malam ko ya kare? Oke, saura minti 10 da mu iya shiga al-fasl al-hadi ashara. Ko? Mu ce al-fasl al-hadi ashara, fasali na 11, fi bayani hukumi al-halifi bi ghairi Allah. Zai yi bayani ne akan hukunci rantsuwa da wani Allah, wa tawassuli, da yin tawassuli da wani Allah, wal istighasati, da neman agaji a wajen wani Allah, wal isti'anati, da neman taimako a wajen wani Allah, bil makhluqi, da halittu. Kai, wannan babi fa malam. Eh, na'am. Eh, malam. Saura minti 10, a ku bari mu motsa shi. Malam ya ce alhalifu bi ghairillah, rantsuwa da wani Allah. Alhalifu huwa al-yaminu, shine rantsuwa, wa hiya tawkidul hukmi, shine ƙarfafa wani hukunci, bi zikri mu'azzamin ala wajhi al-khusus, da ambatan wani mai girma akan fuska keɓancacce. Wa ta'azimu Shi girmamawa haqqun lillahi ta'ala, haƙƙi ne kawai na Allah. Shari'a bata yadda ka girmama wani ka wuce iyaka ba. Fala yajuzu al-halifu bi ghairihi, baya halatta a rantse da wani Allah. Ba a cewa ka rantse da annabi, haramun ne, shirka ne. Ba a cewa dan Allah dan annabi, haramun ne, shirka ne. Ba a cewa bijahi rasuli, haramun ne, shirka ne. Ba a cewa dan sayyidu sadati, haramun ne, shirka ne. Ina ba ta an gane wannan kenan. Malai ce faqad ajma al ulama, malamai sun haɗu ala anna al yamina la takunu illa billah, ba a yin rantsuwa da kowa sai da Allah, aw bi asma'ihi, ko da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa. Wa ajma'u ala al man'i min al halif bi ghairihi. Sannan malamai suka haɗu akan an hana mutum yayi rantsuwa da wani Allah. Wal halifu bi ghairi llahi shirkun, yin rantsuwa da wani Allah shirka ne. Amma wani irin shirka? Ƙaramin shirka. Lima rawa Ibnu Umar radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man halafa bi ghairi Allah, duk wanda ya rantsuwa da wani Allah, faqad kafara, haqiqa ya kafurta, aw ashraka, ko yayi shirka. Yace wa huwa shirkun asgar, ana nufin karaman shirka. Ina fata an gane. Yawa, kar ka ce a yana rantsuwa da wani Allah, ai shi mushriki ne. Eh, ana nufin karamar shirka ce, ba babba ba. An gane? Yawa, ya ce illa idza kana al mahlufu, sai dai wanda yake rantsuwan bihi mu'azzaman inda al-halif ila darajati ibadatihi lahu, in ya zama ne yana girmama wanda ya rantse da shi, ya kai shi matsayin bauta, kamar masu rantsuwa da Inyasi, masu girmama Imbabi, masu girmama Tijjani, suna rantsuwa da shi, ba za su rantse da Allah ba, da su rantse da Tijjani. Kai, suna iya rantsuwa ma da Allah akan ƙarya, amma idan rantsuwa da Tijjani ne ba za su yi ba sai akan gaskiya. To irin wa'annan, to kaga wa'annan mushrikai ne gangariya kawai. An gane wannan? Yace fa haza shirkun akbaru, wannan shirka ce babba. Kama huwa alhalul yau, kamar yadda ake gani a yau, inda ubadil quburi, ga masu bautan kabarurruka. Eh, masu bautan kabarurruka. Fa innahum yakhafuna man yu'azzimuna min ashabil quburi aksara. Haka ne? Fa innahum, lalle su, yakhafuna man yu'azzimuna min ashabil qubur, suna jin tsoron waɗanda suke girmamawa a cikin kabarin nan, aksara min khawfi min Allah wa ta'zimihi, fiye da yadda suke tsoron Allah da yadda suke girmama shi. Bi haisu iza tuliba min ahadihim, ta hanyar da idan aka nemi ɗayan su ay ya halifa bil waliyyi allazi yu'azzimuhu, ya rantse da waliyin da yake girmama shi bayan ya mutu, lam yahlif bihi illa idza kana sadiqan, ba zai taba rantsuwa da wannan waliyin ba sai dai idan ya san gaskiya ne. Wa idza tuliba minhu, idan aka nema daga gare shi an ya halifa billahi, ya rantse da Allah, halafa bihi wa in kana kaziban, yakan rantse da Allah ko da ƙarya yake yi. Wallahi haka suke. Yawa, haka suke. Allah ya kyauta. Saboda haka fal halifu ta'zimun lil mahlufi bihi, rantsuwa yana gwada ana girmama wanda aka rantsar da shi. La yaliqu illa billah, baya yiwa wannan sai dai kawai ayi da Allah. Wa yajibu tawqirul yamini, dole ne mutum ya girmama rantsuwansa. Fala yuksar. Ya malam, haka yan kasuwan kauye suke. Zamu zo makaranta a gaba ai, inda annabi yake magana akai. Allah ya ce wala tudi kullu hallafin mahin, kada kai biyayya wa mutum mai yawan rantsuwa, mahinin kuma kaskancacce. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwanku. Ay la tahlifu illa inda alhaja, kada ku dinga rantsuwa sai buƙata ya kama. Ka rantse abu kadan, wallahi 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 wallahi. A'a, ba ɗabi'ar musulmi na ƙwarai ba ne, ka cire a cikin rayuwarka. An gane? Kada ka dinga yawaita rantsuwa. Amma an tambaye ka masalan abin ya saba da bakin ka, ya baban abba na ciki, kace wallahi baya nan, sai gashi ya fito. Eh, Malam Usman, wannan shine Allah yake faɗa: la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Shi wannan Allah yana yafe maka, ka riga ka saba, amma dai gaskiya ba ɗabi'a musulmi na ƙwarai ba ne. Manzo Allah ya hana wannan ɗabi'a. Kada ka sabar kanka da rantsuwa, yana sa ka zama mutumin banza gaskiya. Kuma za ka zo ka faɗi gaskiya a kiyarda. Haka kasratul a'za, malaman adab suka ce kada rayuwanka ya zamo kullum a cikin ba da uzuri kake. Kuma halin mutanenmu ne yanzu. Yanzu za ku kulla magana da shi ya baka uzuri, gobe ma sai ya ba sake baka uzuri. Kayi ta ba da uzuri a rayuwanka na gwada kai makaryaci ne. Ku gyara wannan ɗabi'un ƴan kasuwa. Kaga musamman kaga ƴan kasuwan waya da kake kallon su. Yawa, ku yi haƙuri. Ƴan kasuwan waya da ƴan kasuwan mashin, yawa, da ƴan motoci, yawa, sun fi faɗa ma wannan matsala.
Uzuri ne yau gobe, gobe uzuri, jibi uzuri. Motar ne ya san tana da matsala, ya riga ya buga maka ita. Kuma ya san idan ka hau minti 30 zaka iya ganewa. Sai ya ta baka uzuri, yanzu an je ne za a dan wanke ta, an fita da ita ne. Kuma ba a gama gyaran ba, kuma gyaran ya ɗauki kwana 2. Ya ta ma ƙarya. A an dan goge bamban ne, za a dan yi fenti, yanzu ka bari sai gobe. Gobe kuma ka ta kiran shi, wayan sana kashi. So irin waɗannan abubuwan ba ɗabi'ar mutum musulmi na ƙwarai ba ne gaskiya. Malam, ka zama mai kaifi ɗaya. Ka zama mai kaifi ɗaya. Kada ya zama rayuwarka kullum kai kenan ba da uzuri wa mutane. Ai an yi uzuri, yau uzuri, jibi uzuri, gata uzuri. Haka yan kasuwan waya, yau uzurin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Haka yan mashin, uzurin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Wannan ba daidai ba ne. Yawa, kowa ya tsaftace hanyar neman sa kawai. Shine ba ɗabi'a na ƙwarai ba ne wannan. Kuma annabi ya hana. Allah ya sa mu dace. Na ga sai zazzare idanu ake ta yi. Shine ai. Yace wa fi halati sidqi wal birri, ya zama a halin gaskiya ne da ya kamata, li'anna kasratal halifi, yawan rantsuwa, awil kazibi ko ƙarya, fiha yadullani ala istikhfafi billah, yana gwada raina Allah. Yana gwada Allah, kana raina Allah. Abu kaɗan wallahi, abu kaɗan wallahi. To baya gwada kana darajanta Allah ne, yana gwada kana raina mene, baka girmama Allah. Wa adami ta'zimi lahu, rashin girmama Allah. Wa hadha yunafi kamal tauhid, yana kore cikan kamalan tauhidi. Ka kiyaye cikan kamalan tauhidin ka, ka cire yawan rantsuwa a bakinka. Yawa, ba zai yi ba kawai, ba zai yi ba. Akwai uzuri, eh, akwai matsala kaza, ka yi haƙuri, ka bani lokaci cikakke, zan bincika akan kaza. Inta ba wani maganan ƙarya a ciki. Wa fil hadisi anna Rasul sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce manzo sallallahu alaihi ya ce salasatu la yukallimuhumullahu, mutum uku Allah baya magana da sunan tashin alkiyama, wala yuzakkihim, bai tsarkaka su, bai tsarkake su, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Waja fihi, a ciki sai zo wa rajulun, da mutumin da ja'ala Allahu bida'atahu, wanda ya sanya kayansa, wanda ko da yaushe ya sanya kayansa, shi idan ya ajiye kaya na kasuwanci, la yashtari illa bi yaminihi, ba zai sayar ba sai da mene? Sai da rantsuwa. Wala yabi'u illa bi yaminihi, kuma sannan ba zai sayo ba sai mene? Sai da rantsuwa. Ba zai sayar ba kuma sai da mene? Sai da rantsuwa. Faqad shaddada alwa'ida ala kasrati alhalifi, malam ya ce Allah ya sa tsananin azaba ga mai yawan rantsuwa, mimma yadullu ala ta'kidi tahrimihi, wanda yake nuni akan wato ainihin haramcin sa, ihtiraman lismillahi ta'ala, domin girmama sunan Allah, wa ta'aziman lahu, da kuma girmama shi subhana maɗaukaki. Wa kazalika yahrumu alhalifu billahi kadiban, kama haka ne aka hana rantsuwa da Allah bisa ƙarya. Wa hiya al-yaminu al-gamus, rantsuwan ƙarya. Wa qad wasafa Allahu al-munafiqina bi annahum yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun, suna rantsuwa da Allah a bisa ƙarya. Falakhasa min zalika, sai malai ya ce sai aka yi fatalakhasa min zalika, sai aka yi summary akan haka, tahrimul halifi bi ghairi Allah ta'ala, haramta yin rantsuwa da wani Allah, kal halifi bil amana, kamar rantsuwa wato ainihin da amana, kace kayi rantsuwa da amana, ko mutum ya ce ya rantse da babansa ko da Ka'aba, ko ya ce ya rantse da Ka'aba, wannan ma bai halatta ba. Amma kace ka rantse da ubangijin Ka'aba, wannan yayi. Awin nabi, ko kace ka rantse da annabi, wannan ma bai yi ba, shirka ne. Sallallahu alaihi wasallam, anna zalika shirkun, wannan shirka ne, ba a rantsuwa da annabi. An gane wannan? Saboda rantsuwa ibada ne, ibada kuma wa Allah ake, ba wa annabi ba. An gane? Yawa, duk wata ibada wa Allah ake yi, ba ana yi wa annabi ba ne. An gane wannan? Wannan kenan. Malam ya ce saboda haka tahrimul halifi billahi kaziban, haramcin yin rantsuwa da Allah bisa ƙarya, muta'ammidan, kuma da ganganci, wahiyal gamusu, shine rantsuwan ƙarya. Tahrimu kasratil halifi, haramcin yawan yin rantsuwa, walau kana sadiqan, koda kana da gaskiya, an haramta. Idza lam tad'u ilayhi hajatun, idan ba buƙata ya kama ba, lianna haza istighfafun billahi subhanahu, domin haka akwai raina Allah maɗaukaki. Jawazul halifi billahi, an halatta maka ka rantse da Allah, idza kana sadiqan, idan kana kan gaskiya, wa inda alhajati, kuma a yayin buƙata. Idan buƙata ta kama, to babu laifi akai, sai kai rantsuwanka, babu laifi akai. Mataki na gaba shine at-tawassul. Insha Allah ta'ala ina ganin ya kamata mu tsaya, in muka zo insha Allah ta'ala in yaso sai mu yi bayani akai. At-tawassul gida ne wanda yake gidan akida ba ƙarami ba, sosai ƙwarai da gaske, wanda akwai buƙatar lalle a faɗaɗa zance a kansa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amin amin. Saboda haka wannan maganar rantsuwa da maganar da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan wato wayanda Allah madaukakin sarki baya dubin su ranan tashin alkiyama, kuma sannan ba zai yi magana da su ba. To yana da kyau gaskiya 'yan kasuwa su ji tsoron Allah su abun nan. Yana daga cikin alamomi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda suke iya zama fitina ga mutum. Akwai hadisi da Imran bin Hussein ya rawaito, hadisin yana nan a Bukhari, hadisi na 6695. Yana cewa annabi ya ce khairukum qarni, mafi alkhairin karni shine karni na, summal ladina yalunahum, sana sai wanda suka biyo bayan su, summal ladina yalunahum. Qala Imran ya ce la adri dhakara isintaini aw salasa, ya ce na manta annabi ya faɗa karnin uku ne ko biyu ya faɗa, ya ce na manta. Yace amma da annabi ya faɗi wannan sai ya ce summa yaji'u qaumun, sai wasu mutane da su zo, wato ainihin yundiruna wala, wato ainihin yafuna wa yakhununa wala yu'tamanun wa yashhaduna wala yastashhadun wa yadhharu fihi musimanu. Yace sannan wasu jama'a da su zo waɗanda su suna yin alwashi kuma ba sa cikawa, sannan kuma maha'inta ne, ba sa da wato ainihin aminci, ba sa riƙon amana. Abinda yake mafi girma da muhallu shahid a nan shine maganan amana, wanda ya zamo yana da matsalan gaske. Mutanenmu suna da karanci na amana. Sannan sai a ƙarshe ce wa yazharu fihim as-saman, fihim as-simanu, teɓa zai dinga bayyana a jikinsu. Kaga kenan alaman da ke gwada cewa alaman tashin alkiyama da kuma mutanen da za a wayi gari ba su da amana, akwai alaman teɓa tattare da su. To shi yasa lokacin da kaga malami da ciki babba, yana motsi da kyar, alaman tashin alkiyama ne. So akwai matsala ba kaɗan ba. Shi yasa Sheikh bin Baz, yawa, bari ka ji magana da bin Baz ya faɗa. Yace wa yazharu fihi musimanu ɗin nan, ya ce ya'ani wato ainihin ta'azzumu ajsamihim, ya ce jikinsu da kaga yayi girma bi sababi kasratil akli wa nisyanil akhirah, saboda yawan cin abinci da suke yi gaya, wa nisyanil akhirah, da manta lahira. Kullun damuwansu su ya za a yi dai kawai munafurci, munafurci. Wannan munafurcin yaya za a yi ya zama hanyar cin abinci a wajensu? Eh, wallahi haka Ibn Baz ya faɗa, ya ce kasratul akli wa nisyanil akhirah, yawan cin abinci ga manta lahira. Yace kuma bayan haka, yani ta'azzumi ajsamihim, ya ce bi sababi qillati imanihim wa qillati khawfihim, ƙarancin imani a jikinsu, ƙarancin imani a jikinsu inji Bin Baz, wa qillati khawfihim min Allah, da kuma ƙarancin tsoron Allah a jikinsu, wa qillatu mubalatihim, da kuma ƙarancin damuwa da addini. Yace wannan shine illar da take faruwa a jikin masu teɓa, wanda da ka ga yana da awan karantarwa ko malami ne, amma damuwarsa shine kullun ya zama na motsi da kyar, ciki a gaba ya cika ta. To ina da ka iya faɗan gaskiya? Kana tunanin cewa yau aka kama ka, in an je an rufe kama abin da da ka ci aiki ne. Eh, ya ce to saboda haka, ya ce wannan shine babbar illar da ake fama da ita. Ina so in gaya muku wannan ne saboda so da yawa malaman da suke ba wa musulunci matsala, suke ba da tafiyan sunna matsala a Najeriya, da daman su ulama tumbuna ne. Wallahi malam, ka bincika ka je ka gani. Saboda me? Saboda magana da bin Baz nan ya faɗa, kasratul akli wa nisyanil akhirah. Ba su da aiki banda cin abinci da manta mene, hidiman lahira. Ba ma sa kaunan ka musu maganar lahira a wasu lokuta. Yawa, ga ɗaukan hoto, yawa, baza capacity da sauransu, yawa, ga babban riga, ga babban tumbi. To ina addini zai yi a haka? Bin Baz ya ce, Sheikh Ali bin Baz ya ce, to duk da cewa idan ya kasance amma samanu iza kana an ghairi i'rad, ya ce idan ya zama mutum ya samu teɓa, amma teɓan nan ba ta sa shi ya kawar da kansa akan addini ba, bainahu la yadurru al-insan, wannan ba iya cutar da mutum. Lakin iza kana an gaflatin wa iradin fa hadha huwa al-musiba. Yace amma in ya zamo wannan teɓa da ciki, in ya zauna bayi da aiki banda cin kafan sunna da munafurci wa sunna da masu tafiyan sunna, har suna ganin cewa Wai yanzu su a ganin su ma ka zauna baka da kiba kana malami, wai wannan wani nakasu ne ma a wajen su. Yawa, wai malami ne sai zai na ce maka ai dubi ma jikinsa ma da yunwa ba. Haka suke faɗa, saboda shi ya baza tumbi a gaba, ya zata tumbi shine addinin. To tumbin da ka tara ma alamar tashin alkiyama ne. Shine. So saboda haka ya ƴan uwa, ƙwarai da gaskiya kamata mu kula da wannan, kada ya zama matasa masu tasowa manufarsu kawai ya zama cin abinci da manta da lahira da rashin aiki wa addini yadda ya kamata, kawai da dukufa akai da ya saka manyan riguna da manyan kaya. Allah ya sauke, Allah ya samu wani lafiya. Akwai baba gashi can. Yawa, insha Allah ta'ala muka zo za mu tashi at-tawassul. Na'am baba. Na'am. Wanda suke rantsuwa da Qur'ani. Na'am. Kamar mene? Na'am, wanda yake saka Qur'ani aka. Eh, rantsuwa da Alqur'ani mutun ya sa a kayinsa bid'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani cikin sahabbansa ne taɓa yin irin wannan, bar ma jahilci ne da hauka wannan. Idan mutum ya ce ya rantse da Alqur'ani, kuma rantsuwa da Alqur'ani yayi maganan Allah ne. Ba laifi akai idan mutum ya rantse da Alqur'ani, amma dai ya zama in zaka rantse mutum kuma ko bai ɗauki Qur'anin ba, in ya ce ya rantse da Qur'ani, in ba abin da ya faɗa ba, in abin da ya faɗa ba haka ba ne, Allah ya kama shi. To ko da ba a bashi Qur'anin ya dafa ba, wallahi zai tozarta. Ko Qur'anin baya wajen, Allah zai tozarta shi. Ai Qur'anin maganan Allah ne. Kuma dama idan yayi abin, ai ba Qur'ani ne da tozartar da shi ba, waye zai tozartar da shi? So saboda haka wasu yasu ce wai ai kaman yan siyasa, sai a zo a rataya masa Qur'ani, sai ya sa a cire izu biyu na tsakiya da izu biyu, sai a ce ai eh, ce wai ai ba full Qur'ani ba ne, ba izu 60 aka rataya masa ba, gafakka ne aka ɗauko kawai sai a rataya mishi, ba Qur'anin a ciki. Haka suke yi ai. In aka yi magana sai ya ce maka ai ba Qur'anin ba ne, gafakka ne lokacin da ya rantsi. To abin da baka sani ba shine, ko ba Qur'ani a cikin gafakkan ka rantsi akan zaka yi adalci wa al'umma ka ki, to Allah zai kama ka. Yawa, Allah zai kama ka. Yawa. Saboda haka shi yasa 'yan siyasa kawai su kama jikinsu, su kama jikinsu kawai, su tsaya su yi aiki wa al'umma, su ji tsoron Allah. Yawa, su ji tsoron Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace kamar mutanen Kano zaka ji mafi yawan rantsuwarsu suna cewa Alquran ko Yasin. Wannan bai inganta ba gaskiya. Mutum ya ce kawai ya rantse da Allah, ayo abin da ake rantsuwa da su wallahi, tallahi, billahi, shikenan. Ka ce wallahi kaza ne, ko tallahi kaza ne, ko billahi kaza. Kana halifan falyali billahi aw liyasmut. Na'am, na'am, wa alaikum assalam. Allah ya kara mana lafiya malam gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Na'am. Akwai wani sabon wando da ya fito kace. Sunansa mene? Falazo. Na'am. Sai katotuwar wando ne ana takawa. Eh. Taka wando haramun ne. Ba falazo ba ko kwalazo ne. Taka wando haramun ne. Taka wando, duk wanda ya taka wannan sa fasiki ne shi. Wannan shine abin da ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar. Duk abin da ya kasa da idon sawu na wando na tufafi yana wuta. Ba wandon za a sa a wuta ba, mutum ɗin da ya taka wandon shi za a sa a wuta. Saboda haka matasa a ji tsoron Allah, kowa ya dangala wandonsa. Kowa ya tsaye da gemunsa. Wannan shine. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata. Na malam Salihu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin, Allah ya sa mu dace. Na'am. Karkashin magana guda biyu dangane da rantsuwa da maganan aqida. Na'am. Kama abin da ya shafi aqida. Na'am, ƙarƙashin karatun nan. Na'am. Fahimtan karatu daban, aiki da kuma karatu daban. Na'am. Na'am. Gaskiya, na'am, dangane da rantsuwa. So da yawa neman yardan mutane Shi yake jawo rantsuwa. Na'am.
Ina yin mamaki, malam.
Na'am.
Sai ka kalla mutum ya rantse akan ƙarya, abin da ya san ba haka.
Ya san ƙarya ne.
Amma ya ce wallahi.
Eh.
Kaza ne.
Sosai. Kuma ƙarya ne.
Kuma za ka samu ma wani ma masani ne.
To wannan ai ka san abin sai a hankali. Allah dai madaukakin sarki ya shirye da mu kawai. Kuma kamar yadda ka faɗa, may yuridillahu bi khairan, duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi ne sai ya fahimtar da shi addini. Fahimtar addini daban, karatu daban. Yawa, ka roki Allah madaukakin sarki ya fahimtar da kai addini. Cikin sahabban annabi akwai wanda aya 10 kawai ya iya, kuma ya tafi kauyen su ya je ci gaba da ilmantar da al'umma. Yawa, to haka ne. Saboda haka shi yasa annabi ya ce ballighu anni walau aya, ka isar mun koda da aya ɗaya tak. Allah ya sa mu dace. Malam, tambaya na ƙarshe. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, kace tambayan shine wani bawan Allah ne ya saki matansa sai ya turo, na'am. Na'am, wani ya gaya mata. Shi bai gaya mata ba. Na'am. Idan mutum yayi wakilci akan sakin mata ya tabbata shi ya faɗa, ya ce aje a ce mata ya sake ta, ta saku. Yawa. Ina ba ta an gane. Saboda haka harkan saki ba harkan wasa ba ne. Mutum ne yana jin nauyin matan kuma yana so zai sake ta, sai ya tura wakilci. Ya tura abokinsa akan cewa ya je ya gaya mata ya sake ta saki ne, ta bar masa gida. Yawa. Saboda haka aka zo aka gaya mata. Aka kuma kira shi aka tambaye shi akan lalle kai ka faɗa, ya ce shi kenan. Ta saku, magana ya kare. Wannan kenan. Abokin mene? Okay, abokin bai je ya faɗa mata ba? Ya ki ya je ya faɗa mata. A shikenan bai isar da wakilcinsa ba. Bai isar da wakilcinsa ba. Yanzu ana nan shi da ita ne. In ya dawo gida ya ce ta bar masa gida. Sai ta ce dan me? Sai ya ce ai ya turo abokinsa ya ce ya sake ta. Shikenan ta saku. Amma in ba isar mata da sako ba, ai sai ranar da saƙon ya ishe ta. Mun gane ai. Yawa. Na'am. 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 Ba ya san ya faɗa ba? Tunda ya san ya faɗa, ai shi kan nan. Ai tunda ya san ya faɗa, ai shi kan nan, saboda shi maganan shika ba maganan wasa a cikinsa. Tunda shi ya san yayi guda ɗaya, shikenan magana ya ƙare. Tunda ya san yayi guda ɗaya, yanzu da ya zo lamari na aure ya shiga tsakaninsu, yana matsayin ya dawo da ita kenan. Sai ya ce ya dawo da ita, ko da bai gaya mata ba. Ya samu abokinsa ya gaya masa, to wancan lokacin fa da ya tura shi ya ce masa ya je ya gaya mata ya sake ta. Ya ce to ya zo yanzu ya dawo da ita ya zamo shaida. Kaga shika ɗaya na nan kenan. Yanzu da ta masa wani laifi sai ya sake ta. Da ya sake ta ɗin nan, shikan da ya mata, shi ya mata talaqut tasrih. Kawai ya rubuta takarda akan ya sake ta. Shikenan ya bata. Yanzu wancan shikan na nan, wannan na nan. Yanzu yana matsayin shika biyu kenan. In ta gama idda sai ya zo ya sake ɗauran aure. Kaga yanzu akwai masa mene? Akwai masa shika ɗaya kenan. Idan bata gama idda ya dawo da ita ba kuma shikenan, har yanzu dai shika ɗaya ne a hannunsa. Ka gane ai? Yawa, in kuma shika na uku ne dama yi shikenan, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ba ta halatta masa dole har sai yayi mene? Sai ya wato ainihin sai ta auri wani namijin na daban kuma, hatta tazuki usailatahu wa yazuqu usailataha. Sai lamari na aure ya shiga tsakaninsu tukunna kafin mene? Kafin tukunna ya dawo, kafin tukunna idan ya sake ta shine yake da daman ya je ya aure ta. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Ina ga mu dakata ka insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم جنبنا البدع. اللهم جنبنا البدع. اللهم ارزقنا بالتمسك بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم لا تدعنا لا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه، ومن أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه، واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.